Wurin ganin cewa an daina amfani da ajami, an kawo Hausar boko, wadda kuma a halin yanzu ita muke da ita. Ya yi dogon bayani akan turawa da suka yi rubuce-rubuce, kuma na taɓa mana magana akan ba Henry Barth, yana ɗaya daga cikin wanda suka fara zuwa suka yi bincike akan ƙasashen Afirka kafin kuma su koma su dawo mulkin mallaka. Ya kawo mana bayanai akan gasa da ake ta yi tun wanda fara a harsunan Afirka har aka dawo kuma aka yi na Najeriya. To a nan wajen akwai takaddama guda ɗaya, Allah ji kan Bashir Faruk Rukuba. Ni ina cikin masu ra'ayin cewa a gasar nan da aka yi ta 1933 wadda aka fitar da su Imam da sauransu, ina cikin masu ra'ayin cewa marubucin da ya kamata a ce an ja a jika, an masa tarbiyya da sauran, ba Abubakar Imam ba. Abubakar Imam ya Ruwan Bagaja. Idan aka duba Ruwan Bagaja, kamar yadda faɗa, akwai raha da yawa a ciki. Za ka karanta, za ka yi dariya da sauransu. Amma rubutu na sosai wanda za a ce adabi ne tsayayye misali, ba kamar Shehu Umar. To amma Turawa ba irin Shehu Umar suke so ba. Turawa Abubakar Imam suke so. Saboda Abubakar Imam Bahaushe jin labari yake, za a yi ta labaran da ka za mu ta shan raha da sauransu. A marigayi Faruk Rukuba taɓa ba mu labarin cewa Abubakar Imam bayan ya gama Ruwan Bagaja ya yi Magana Jari Ce, daga baya sai ya fahimci cewa ƙila da wasu irin rubuce-rubucen ya yi da sun fi. Shi ne sai kuma rubuta su tarihin Annabi kammalalle da sauransu, sai kuma rubutun addini. Har ma Rukuba yana cewa a cikin labarin, labarin bai kare ba saboda Imam yana so ya nuna wa manazarta damuwarsa, shi ma yana cikin wani hali a cikin wannan labarin, abin da yana kamar yana da na sanin ma irin tsarin sa na rubutun da ya ɗauka. To, ra'ayi ne dai, kowa da irin nasa fahimta. Amma da ƙila an ɗora marubuta akan salo irin na su Shehu Umar, ƙila da sun fi mai da hankali wajen yin labarai masu wanda suka shafi jama'a maimakon kawai wanda za a karanta a yi raha da su. To akwai wannan bayani. Sannan kuma malam ya kawo mana bayani akan rawar da gwamnati ta taka, musamman gwamnatin Arewa, ko tun ma daga gwamnatin mulkin mallaka zuwa gwamnatin Arewa, da su hukumar talifi, da su hukumar fassara, da su NOLA da NNPC. Babu shakka wannan sun taimaka, domin a lokacin ana da alƙibla, akwai inda ake so a dosa. Saboda kuma aka fi cewa marubuta su ma su kawo gudunmuwarsu a doshi nan inda ake so a dosa. Saboda karatu ne kawai za a karanta yau da gobe kana yi baka sani sai ya canza ka. To, daga baya hakan bata samu ba, domin duk NNPC ɗin ma sai suka ruguje. Kuma abin da ya kawo haka, ina ganin ko da akwai sababbin rubutu wanda za su sayar dama, shi harkar adabi, wallafa harka ce ta kasuwanci. Ba kawai ana yi ne saboda muna sha'awar mu samar da abin karatu ba ne. Duk wanda zai wallafa kuɗinsa zai ɗebo, ɗan kasuwa ne, ya zuba kuɗinsa, in ya zuba kuɗi ya buga littafi, ya tallasa, yana so ya sayar. In ya sayar yana so ya samu riba. To da maganar riba ce, da Macmillan suka shigo suka sayi NNPC sauransu, duk maganar wannan ce. Kuma abin da ya sa suka shigo ma, saboda a lokacin gwamnatoci suna sayan littattafai na makarantu. Duk da muke firamare nan, kyauta ake ba mu littafi. Sai kasance inda suka fuskanta daban, harkar ilimi ba ta dame su ba. Saboda idan harkar ilimi ba ta dame su ba, babu da za a yi su zuba kuɗi su ma a ilimi, balle har ɗan kasuwa ya zuba kuɗinsa ya samu. Wannan gaskiya shi ya jawo lokacin na fara rubuce-rubuce, muka fara buga littafi da kanmu. Lokacin da muka idan so cuta ne, wasu kenan. Huda Huda suna buga littafi, normal yadda ake publishing, kai littafi a duba, a gyara, ba ko kwabanka, a yi maka wannan, a buga maka. Na aika musu, suka ce yanzu suna da matsalar kuɗi, sai dai idan zan biya kuɗi a buga mu. Kuma kuɗin da suka ce in biya a lokacin ba zan iya biyan su ba, saboda haka na haƙura da Huda Huda. Na dawo na fita zuwa suna buga littattafansu da kansu. To wannan yana da Abubuwa da suke masu kyau a cikin shi da kuma abubuwa marasa kyau. Abubuwa masu kyau shine an ba da dama wanda yake da basirar rubutu in zai iya ya buga littafin shi ya buga. An samu wannan mutane da sun fito sun yi rubutu sun bayyana ra'ayinsu, an samu makaranta. Akwai wanda ma ba su iya karatun boko ba sai dan littattafan nan. Sun koyi karatun boko, su ma yanzu sun zama marubuta, suna rubuta kuma suna faɗa ra'ayinsu. Kuma wannan 'yancin marubuci ya faɗa abin da ya ga dama kuma ya rubutu yadda yake so ba tare da an duba ba. An sha ƙoƙari ko a nan mun sha ƙoƙari, mun sha kafa editorial board, in kai rubutu ka kawo mu kira da suka san abin su duba maka su baka shawara ka gyara dan a gyara abin nan. Amma ta kai mutane sun fara cewa kamar yadda yan fim suke mu haɗa a bata. In mun haɗa a bata za ta in littafi na mai kyau ne za a saya, in ba mai kyau ba ne ba za a saya ba. So shi marubuci yana rubutunsa ne don kansa, kuma akwai wanda suke rubutu don shauƙi suna da sha'awa, akwai wanda suke rubutu don samu kwandala, kuma kowa na da yanci ya yi a rubutunsa yadda yake so. Saboda haka yanzu tunda ba lokaci shine me ya makomar mu na cewa ana sa a kafa gidauniyar Abubakar Imam, wanda kuma ana sa ran wannan idan an yi za ta taimaka wajen inganta littattafan rubuce-rubucen Hausa. Kuma na san akwai Alƙalami Foundation ta wadda Bashir Tofa ya kafa, ita ma tana da sha'awar ta ba kawo wannan gudunmawa. To babban abu ne shine a matsayin mu na marubuta mu san cewa haƙƙi dai a gare mu tabbatar cewa mun fitar da rubutu mai inganci, rubutu mai kyau. Ba yawan littafi nawa ka rubuta ba, na rubuta littafi 25 ko na ba shi ne muhimmanci ba. Sai ke littafi ƙwaya ɗaya kaga kullum shi ake faɗa, ba a faɗan sauran littattafai da yawa haka nan. To abin da ake so shine a rinƙa yin rubutu mai inganci. Kuma ina roƙo a algata malam a yi haƙuri, sashen Hausa na jami'o'i sun yadda mu dai a Kano. Kai kaɗai ne kusan za a ce saboda kai uban ƙungiya ne, duk abin da ya taso namu za ka zo, duk abin da ka nema za ka yi. Amma a department mun sha zuwa taron ma da ake zuwa, 'yan turanci suke zuwa suna taimaka mana, 'yan Hausa ba kowa ma mun kai mai invitation shi kaɗai. Bayan mun kai department kuma mun kai mai shi kaɗai. So muna roƙo a sa mana hannu idan suna zuwa, su manazarta ne, marubuci ba da manazarci ba ne, marubuci aikin shi kawai ya rubuta. In dai littafi na na gama na bara, in professor ya ɗauka duk abin da ya gana ma zai faɗa, abin da ya fahimta shi zai nazari, zai fito da abubuwan ma da ni ban sani ba. Aikin nazari daban, aikin rubutu daban. Kuma dan na rubutu ba zan ce lalle ga abin da nake nufi ba. In littafi na ya fita to ma'anarsa kuma ta fita daga hannuna, sai abin da mai karatu ya gane, sai abin da manazarta suka gane. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah sa kuma wannan taro ya zama sanadin.
Eh, wallahi ba na tunanin na zauna. Saboda wallahi to a gurguje dai gaskiya jama'a ya kamata mu faɗa cewa rigima ce ta sa na ce zan wannan jawabi, zan sharhin nan, rigima ce gaskiya. Amma rigimar tana da tushe. Na ji wani abin da ya kamata dole mu magana, ko da ba sa ne wani zan magana daga taro. A gurguje shine ina jin ni na ganin cewa Bahaushe bai wa kansa adalci ba da ya ce wai yana da ƙagaggen labarai da wanda ba ƙagaggu ba. Duk wani labari ƙagagge ne, babu wani labarin da ba ƙagagge ba. Idan ka ce jiya gwamna ya buɗe gidan Murtala, eh haka ɗin ƙagagge ne. Dalili shine ko in ka bi sabon fasali na duba harshe, babu yadda za a yi ka ga wannan. In ka je ba za ka ce a buɗe, za ka ce watakila ma ya ce a rushe ko ba yadda za a yi maganan mutum ta faɗi abu daidai yadda ya faru. Duk magana, duk labari, duk abin da harshe kagagge ne. So watakila ba haushe bai kansa adalci ba da ya ce wai labarin kagagge ne, wurin kusa nawa ƙarya shirya maganar zai faɗa ma duk komai, amma ba za mu ce ƙarya ba. Ban san da za a fassara fiction ba da Hausa. Watakila labarin gangan, watakila ban sani ba. Eh to ko me aka ce dai duk wani ƙirƙirarre ne. Idan aka baka labari cewa annabawa sun kaza sun kaza, ba wanda yake gurin, kagaggen labari ne, kai za ka karɓe shi yadda yake. Ban san ba zan faɗa a turanci ba, amma zan ɗan faɗa. Kana jikin kuna ji ko? Shine abin da ake kira turanci intentionality. Me intention ɗin abu? Shine kawai duk labari yau na je ban je ba, waye ya mutu, duk labarin kagaggen labari, ba wani labari na ƙarya da Ɗauka da aka yi jigo, aka bi duk labarin abin da na ji da professor ya faɗa. Idan ka bi adabi ta jigo, daman akwai matsala. Mu wato abin jigo bai da wani amfani. Dalili shine idan ka ce wani littafi ga jigonsa, ba za ma ka yi faɗa ba. Wanda ya ce ga jigon littafi ma ko ba za ta yi ba, ƙago shi ne shi ma. Don dalili, idan ka ɗauki duk wani littafi ka ce ga jigonsa, ba jigon baya cikin littafin. Kai ne ka gani ka ce wannan shi ne jigonsa, amma littafin ba zai gaya maka cewa shi ne jigon ba. To shi yasa kuma saboda halayenmu da saboda tarbiyyarmu, idan mutum ya rubuta a zazzage shi a ce bai yi dai ba, baya za ka ce da marubuci sai ya rubutu ya zan ce da Hausa ne, ya wasu dole sai wani abu yake so, ko sai ya gyara harkar addini, ko sai ya gyara harkar mata. Babu, ba za ta yiwu ba. Wannan bata lokaci ne. Abin zabar shi ne rubutun ba zai ci gaba ba, adabin ba zai ci gaba ba. Adabi ba ruwansa da rubutun wani addini ko zan ba ruwansa da wannan. Duk wanda ya ce a jigo ina da adabi wai an yi shi da saboda za ka iya rubuta bai ka ce kana yaban addini, ba dole ba ne ni in gani sai in ce ma zagin addini kake. Saboda haka duk wanda zai rubuta littafi saboda wai ya wani abu, wannan marubucin kwara kansa yake yi, kuma ba dole ba ne. Mutum ya zauna a wani guri ce wai wannan littafin baya da kyau saboda yana kaza, shi ma ƙagowa ba za ta yi. Na biyu, a guje a guje kuma shine akwai wani abu da ya faɗa wanda gaskiya ne, amma ni na ji yanzu kuma ba da wani amfani, amma na ce amfani a tarihance. Mutane suka zo kawo kiristoci, suka kawo addinin Kirista. Eh, haka ne. Amma ina so ku sani kuma cewa su kansu Turawa a lokacin ko a wato abin da suka sani shine adabi da aka samu daga Girkawa da Romawa. Kamar misali, adabi da yawa da gani a cikin na Turawa, daga cikin Homer akwai marubuta da suka fito daga adabin Girkawa da Romawa, da su ma su suka sani, shi ne ya musu tarbiyya, kuma suka sani. Su wanda suka zo su kawo addinin Kirista, su ma haka suka yi shi, dan wanda ya fi Kiristanci so ya dadewa. Saboda haka idan sun yi wannan Tura sun fito su kawo al'adunsu da abubuwansu. Amma yanzu ba na jin yanzu wani abu ne da ya dame mu. Abin da za mu damu da shi shine yanzu biyu ne, abu biyu ne a gurguje. Ɗaya shine ya za mu karanta labari, ya za mu yi, ya kuke cewa analysis da Hausa, ya za a yi nazarin littafi. Duk wani mai nazari ɗauki littafi buɗe shi ya ce ga abin da littafi yake nufi, wannan mu abun gaskiya kawai ma abin dariya ne. Ka ce wani littafi ga abin da yake nufi, ga meaning ɗinsa, ga kuma what you call reference, wannan kawai cutar mutane za a yi. Ba wani littafi da ya ce ba shi kansa marubucin in dai harshe yake amfani da shi, harshe ba mu muke riƙe harshe ba. In ka duba, in ka duba wanda suka duba harsuna iri-iri da yadda harshe yake, ba ka iya controlling ɗinsa. In ka rubuta, ya faɗa, in ka rubuta abu ka bar shi kawai. Duk mutumin da ya ce zai rubuta ko kuma wata hukuma ta ce wai ga yadda ta so a littafi ko abin da shi za ta kashe adabi ne gaba ɗaya. Adabi ba taɓa kawo masa wata hukuma ba a ce yadda za a rubuta kenan. Ga kar ga rubuta wannan duk ba za ta yi ba. Daga baya kashe adabin Hausa za a yi a banza. A ban mutane su rubutu su, a ban mutane su rubuta abin da suke so. Mu masu karantawa, mu za mu ce ga abin da muka gani a littafin, abin da gani. In ka duba adabin Turanci, ba wanda zai gaya maka cewa in ka ɗauki Charles Dickens, duk novel ɗinsa wai ga abin da ke, ba za ta gaya maka wannan. Dole ba ma dariya za a masa yanzu, mu a gun dariya za a maka a ce wani ga wani littafi ko D.H. Lawrence, Sons and Lovers na D.H. Lawrence, ga abin da yake nufi. Babu shi, babu shi, an daina wannan, tsohon zamani ne. Dalili saboda yanzu ko bincike bincike ya gane cewa ba haka harshe yake aiki ba, cewa harshe idan ya ce kujera, kujera yake nufi. Kun sani ba haka ba, duk wanda ya karanta Hausa ko duk wani irin yare ne ba haka ba. Na biyu shine idan ka kafa wata ƙungiya ko gwamnati ta kafa, yanzu zancen kafa, yanzu duniyar nan duk inda ake kafa wata ƙungiya duba tafai, ƙasashe ne da babu demokaradiyya, ƙasashe ne da gwamnatin ba ta cikin tsoro.
Ƙasashe ne wanda gwamnati take tsoron za a iya haɓar da ita, ba ta da ba stability, ko kuma ƙasashe ne wanda suke da ra'ayin banza na da can na shirme wanda ba zai kai kowa. Abin da shi ne abin da ya sa Hausa ci gaba. Wa ya kafa Hausa ƙungiya haka je kafin Tura su zo? Tura sun rubuta cewa ko ba dan sun zo ba da Hausa ma har ta je har Lagos, har Ilori, har Port Harcourt, saboda kawai cinikayya da Hausa ina suka tafi har Ghana, Hausa suka tafi. In ka je Zaire, Central Africa, akwai Hausawa da suka nemi hauren giwa. Shi ne ya kai Hausa. Ba wata ƙungiya ta kafa wani kwamiti ce wai dole haka za a yi rubutu ba. Na biyu, wannan ƙungiya ce za a kafa wai za ta na wanda ka faɗa yanzu a wajen ga wadawa, gaskiya gaskiya ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Bara ga muku abin zai faru, bara ga muku abin zai faru. Ni na yi mana cewa ba za ta yi aiki ba. Don dalili, idan kuka duba ƙasashen da suka ci gaba adabi, ku duba hankali, ku je ku duba tarihinsu. Wannan shi zai kashe adabi ma. Adabi a ƙyale kowa rubutunsa. Bari ba ku labarin ƙasar France. Ai ta kafa academy na language. Kuma French yau ka duba English. Ba dan France ma ta yi mulkin mallaka ba, ka duba Africa nan. Ina French language har yanzu ko da ƙasar Jamus da ƙasar France ma tsoron Turanci suke yi. Sun damu ma yaransu ba sa son harshen su, suke magana Turanci. Amma ga Tura Ingila ba ta kafa wata ƙungiya ba ko wani academy ta ce wai shi ne akan harshe. Bari mu bar nan da zuci ba ƙara natural or what you call organic growth, ka ƙara harshen nan ya ci gaba. Yadda muke juya, yadda muka canja harshen mai canja, ko harshen mai canja ma mu bi shi.
Sharhi ta fuskar Turai. Za mu fahimci lalle Profesa yana ƙoƙarin wato lalle ya kawo wani sauyi wato akan yadda ake kallon nazari ga baki ɗaya ma wato a Hausa. Wato a kawo irin abin da ke kira revolution kenan ko? Domin za mu ga kamar kokawa ce tsakanin gargajiya da zamani. To saboda haka to amma ina ganin ba zan saka ra'ayina a ciki ba. Ina ganin za mu baiwa jama'a dama, kai za mu baka dama ka yi abin nan bayan sun yi abin nan. Za mu ɗauki kamar mutum biyar saboda mun ga lokaci ya abin nan, ƙarfe 1 ta wuce. Za mu ɗauki mutum biyar waɗanda za su takardar ta asali ya faɗa ko abin da mai ta'aliki na farko da mai ta'aliki na biyu suka faɗa, ko me ma dai kake so, amma dai da Allah ya zama a taƙaice kuma ya zama mai ma'ana. Saboda haka za mu fara da mutum wa za mu bari ɗauko ɗaya a nan tukuna, sannan sai kuma abin nan kai ne na.
Assalamu alaikum. Mai magana Sani Musa Mararraba. Abin da ke so in yi tambaya a kai shine cewa na san dai kamar misali ragowar harasa kamar China da India suna da irin harshen, misali kalmominsu da suke rubutu.
Sunansa Han, ba China sai Han.
Han, kamar abin da ke nufi kalmomin haruffan da suke rubutu yana da bambanci da irin wanda muke yi. Yanzu mun muka duba Hausa muke yi, amma baƙaƙen haruffan da muke rubutu na Turanci, China kuka ga nasu daban ne da India. Shin a Hausa mu akwai wata doka ne da ta hana ba mu ƙirƙiro irin namu da za mu yi amfani da shi? Sannan na biyu kuma idan ko kasawa ne aka yi, ni ina roƙo a ba mu dama don haɗa mutanen mu mu ƙirƙiro. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Mai magana Tijjani Shehu Almajiri. Dangane da takardar da Profesa ya gabatar, Akwai tunanin ɗaya daga cikin manufofin mulkin mallaka na Lord Lugard ya nuna cewar lallai ne dukkan jami'in mulkin mallaka a wannan lokaci ya koyi Hausa kuma ya iya ta. Sannan kuma a lokaci guda ya ce lallai ka a sake a koya wa Hausawa harshen Turanci. Shin wannan me alaƙarsa da kuma gudanar rubuce-rubuce na ƙagaggun labarai a wannan lokaci? Abu na biyu, shin kamar yadda aka jero irin zanguna da rubutun ƙagaggun labarai ya taho tun daga 1929 zuwa yau, a wannan lokaci an yi nazarin littattafai wanda aka samar a gasa ta 1933. A yau a shekara ta 2010 ana nazarin waɗancan littattafai dai har yau, bayan kuma littattafan da aka samar a yanzu sun ninninka waɗancan yawa. Shin akwai wani iyaka ne ga masu nazari cewar iya littattafai na lokaci kaza ya kamata a yi nazari, a'a ka a yi na lokaci kaza? Wannan ita ce tambaya ta. Sannan kuma dangane da sharhin da malam ya yi, ya magana cewar sashen harsunan Najeriya da ƙara mai da cibiya an watsar da su. To ni ina ganin maganar da ya yi kamar yadda ya faɗa ne dangane da marubuta masu rubutu mu haɗu a bata. To ni ma tunani na ina ganin ita kanta su kansu ina ganin sun wa sashen da ɓangaren mu haɗu a bata ne. Salamu alaikum.
Hajiya, sai kuma za mu ƙara biyu.
Assalamu alaikum. Da ni tambayar da zan yi akan kamfanin da aka ce ake za a yi ƙoƙarin ƙirƙira wanda zai buga littafai. To shin kamfanin zai yi hulɗa ne da adabin kasuwar Kano? Idan zai yi hulɗa da adabin kasuwar Kano, ya san halin da kasuwar Kano take ciki? Idan ya sani, wani ƙoƙari zai yi gurin gyara da daidaita kasuwar Kano?
Masha Allah.
Da farko zan yi wa Farfesa Malumfashi godiya akan wannan makala da ya wacce take ƙalubale ce akan wato tafarkin wanzuwar wannan adabi. Malam Malumfashi da ba mana dama mun san rariya za ta zama. To ni abin da zan yi shine abin da Laraba suke cewa na gadin zati, wato fuskar zan kalla inda na ga ɗan tabo can ɗan tabo nan, amma gundarin abin ya yi. A ciki ina da tambayoyi guda biyu da kuma abin da nake zaton ko gyara ne guda biyu. Wato tambaya ta ɗaya nema ce. Malam Malumfashi ya aminta da cewar a tatsuniya ko kuma ƙagaggun labarai sun samu a ƙasar Hausa tun kafin zuwan Musulunci. To abin da nake son na sani a nan shine ko za mu iya samun misalan irin wannan kamar kafin ƙarni na 15, lokacin da Musulunci ya zo waɗannan ƙasashen namu. Sai kuma magana ta biyu ita ce, a cikin sanda yake magana na san zai iya yiwuwa tuntuɓar harshe ne ko kuma ya nisa da gurin inda yake zancen a gidan ɗan Hausa Hans Risha yake ce ana ɗauko malaman gidan sarki. Babu wani abu malaman gidan sarki, sai dai malaman fada. Su kuma suna ko'ina a cikin jiha, a cikin Kano. Amma gidan sarki kace da malamai a cikin gidan sarki, an yi shi ne don bayan sarki kuro. Sai kuma zancen Fatima, lokacin da yake presentation ya kawo Fatima ya ce biyarwa, shi bai ƙarasa wanda ya ƙarasa masa ko ban ji me ya ce ba, ban san wace Fatima ba. Shin Our Lady of Fatima ake faɗi wacce ita ce Maryamul Azara'u, ko kuma Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Ban san me yake nufi ba, ina son ya ji daga bakin abin nan. Sai kuma maganar istidraji. Istidraji wannan magana ba istidraji ba ce, ihana ce. Boka ba zai yi a ce istidraji ba. Akwai bambanci tsakanin mu'jiza, karama, ihana, mar'una da istidraji. Da ƙarshe nake cewa a magana da Farfesa IBK ya yi ta zancen adali wa ne cutar Hausawa ne da sauransu, ina ga kamar da yake magana da Hausar ya fassara kalmar Ta development ne ya fassara ta a ci gaba. Bai samu kalmar da zai amfani da ita a Hausa daidai ba, domin in ya samu zai ga wataƙilu hadafin da abin nan shine dan a adana. In aka adana abin nan zai wanzu. Wanzuwar adabi shine ci gaban sa ga fuskanta da wanda inda hakan ba ta wanzu ba da shi ma bai san abin da ya deconstruction din da shi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa barakatuhu. Shugabannin taro, assalamu alaikum. Yan uwana marubuta na ƙungiyar marubuta ta Najeriya sashen Hausa na jihar Kano, ine muku wato barka da zuwa da malamanmu ga suna akan tebur. To don haka ni da sai ɗan haƙuri da ni saboda akwai wasu abubuwa guda uku.
A ɗan takaita saboda lokacin sallah ya kusa.
Farfesa, haƙuri za a ɗan yi mu abu uku ne kawai wanda suka so. Farfesa Malumfashi ya fara magana da kashi 40 cikin 100 na magana yadda aka tirsasa ɗan adam ya karɓi rayuwarsa yake rayuwa da ita. To ba mai mulki ne wato yake ƙaga yadda ɗan adam zai rayu ba. Masana sanin halittar ɗan adam da halayensa, sai kafin a samu mulki, wato an ce mulki ana nufin ko sarakuna ko mulkin mallaka ko sarakunan gargajiya ko gwamnati ake faɗa. Amma tun lokacin ɗan adam ya ƙago yadda zai rayu da kansa, wato ya ƙirƙiro irin yadda zai rayu, ko gurin da zai kwana, ko tufafin da zai sa, ko irin abincin da zai ci. A wannan lokacin kuma babu mai mulkin da zai ci, sai dai shugabannin farauta ko na su ko kuma na kamun kifi. Su ne suke tsarawa kare mutane yadda za su rayuwarsu. Saboda haka a shekaru miliyoyi da suka wuce ne aka yi wannan. Saboda haka shi mai mulki, wato ko dai na mulkin gargajiya na sarakuna ko kuma na mulkin mallaka ko na siyasa da ake tara gwamnati yanzu, wato su sukan kaga abu ne saboda wato mulkin su su goyi baya, su kago abubuwa ne da zaka bi ko a rubuce ko a rubuce ko a dokoki yadda su ne musu daɗi su gaba riƙe mulkin su. Wannan shine abubuwan da wato rayuwa take nufi, kashi 40 da kake faɗa ko cikin 100, kashi 60 kuma ɗan adam ya ƙirƙiro abin sa yake rayuwa da shi. Abu na biyu a gurguje, zuwan Turawa. Ba wani abu ne ya kawo Turawan mulkin mallaka nahiyar mu ta Afirka. Turawan Girkawa su ne suka fara mulkin mallaka a Afirka a shekara na 333, suka fara mulkin mallaka a Masar. Kuma kafin wannan lokaci Turawa ba su san Afirka ba shekara 1000 kafin Ahmad Isa. Sai bayan ana cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka daga arewacin Ghana, arewacin Najeriya, a cikin Sudan, a tafi har Masar, a je a sai da kayayyaki, a sai kayayyaki har Indiya. A tsakanin Turawa suka san Afirka daga cinikin da ake da Misrawa da ainihin Girkawa kafin daular faɗuwar Girkawa da Rumawa.
Ko kuma ina buƙatar ɗan tambihi game da yadda ya ce harshe ka bar shi, ka ja shi duk inda ya ja ka kawai ka ƙyale shi. To ina nufin akwai iyaka ko kuwa tafiya ce ta tafiya? Idan kana rubuta labari za ka iya ɗauko alaƙa ka ta, idan ka zo kamar bayyana alaƙa ta miji da mata, za ka iya ɗauko ta kamar kacokan kai ne ɗin miji da mata ka rubuta. Saboda dalilin wannan tambayar, ina ɗaya daga cikin marubutan da nake shan suka a jaridu da wasu abubuwa don bayyana wani ɓangaren irin na wannan tambayar.